Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Surayya Gwaram ta wallafa. A haka na cinye hutuna na tattara na koma bisa rakiyar Yaya Al'amin da Yaya Sadiq. Yaya Abbas ya tuka Abba zuwa wani ɗaurin aure Dutse domin ba wanda Abba yake yarda ya tuka shi. Matuƙar ba Yaya Abdallah ba sai ya Abbas, domin a nutse yake yin tuƙinsa. Kai akan komai ma mai nutsuwa ne ƙwarai da gaske. A hanya sai takarar autan Umma nake yi don daina samu ya kula ni, amma yayi fumfurs tamkar ba da shi nake yi ba. Yaya Alamin da ya kasance direba ya tunzura ya ce, "Wai ke kam wace irin yarinya ce ne? Tun daga Kano kike yi masa magana, amma har yanzu da muka iso Zaria bai ce miki kanzal ba. Hakan bai ishe ki isharar cewa baya cikin sukunin da zai kula ki ba? Ki ƙyale shi mana ya ji da damuwarsa." Yana rufe baki ya Sadiq ya juyo ya ce min, "Ina jin ki. Ai dai kin san laifi kika yi min kan laifi ko, amma baki san ki bani haƙuri ba. Ranar nan Sakina ta nemi yin munafunci a tsakaninmu, yanzu kuma ga wani zai sake shiga. Ki daina ba su damar shiga tsakanin zumuncinmu, saboda haka ma na yafe miki, mun shirya. 'Yan bakin ciki sai su rungumi transformer." Yaya Al'amin ya ce, "Su wane ne kuma 'yan bakin cikin?" Ba ja in ja Yaya Sadiq ya bashi amsa da cewa, "Kai da Sakina mana, babban burin ku ku ga mun samu matsala da Gudiyo, to abin da ba ku sani ba, duk yanda kuke gadarar ku ne mafi kusa da ita, ni kuma zumunci na da ita ya fi ƙarfin ku ce za ku shiga cikinsa, domin mutum kunyata zai yi." Sanin halinsa da Yaya Al'amin yayi ya sa shi faɗin, "Allah ya bar zumunci." Har muka isa Kaduna hira muke yi sosai, amma da zarar Yaya Al'amin ya saka baki babu kunya zai ce yayi mana shiru, tamkar dai shine babba. Haka suka ajiye ni muka rabu cikin alhini. Ya Sadiq yayi min alƙawarin insha Allahu zai halarci bikin graduation ceremony ɗinmu wanda zamu. Na kalle su dukkaninsu na ce, "Ba ku bani komai ba." Ya Al'amin ya juya ya shiga mota yana cewa, "Ke roƙo baya miki nauyi ne?" Yayin da Yaya Sadiq ya zara hannu aljihunsa ya fito da sabbin kuɗi masu yawa, ya zaro 'yan 500 500 guda huɗu ya ce, "Ungo na san miki domin zance zani shi yasa na samo sabbin kuɗi, kin san suna ƙara aji da kwarjini." Wannan maganar ta yi matuƙar razana ni, na yi nadamar roƙon da na yi, wanda ya zama sanadin da na shiga wani irin tashin hankali da bugun zuciya. Ya lura da canjin da na samu, amma ya waske da faɗin, "Ki karatu sosai kin ji, banda ƙawance da ƙawayen banza, sannan ki kula da sallah domin ita ce komai a rayuwar mumini." Ya shige mota suka tafi, suka bar ni cikin zulumi da fargaba. Yayi Sadiq kam duk tsiyarsa baya wasa da sallah. Wannan ɗabi'ar tasa ce take sanyawa yake samun sassauci a wajen Abba. Yakan ce duk wanda ya riƙi sallah da sannu Ubangiji zai canja ɗabi'unsa zuwa kyawawan ɗabi'u. Na fi kwanaki 3 ina cikin damuwar budurwarsa da ya ce min zai je zance. Haka siddan na ji na tsane ta tun ban ganta ba. Na san ina son sa, amma ban tabbatar ba sai a wannan lokacin da na ji zancen wata a bakinsa. Da ƙyar na cire wannan maganar a raina, na fuskanci karatuna, don kuwa jarrabawar ƙarshe zan rubuta. Idan na samu tasgaro ni ce nake da asara. Na tafi babu jimawa ya Sadiq ya koma Jami'ar Bayero don yin PhD ɗinsa. Ya Alamin kuma ya samu aiki da gidan talabijin na ƙasa reshen jihar Kano wato NTA. Ya Abbas kam ya riga su samun aiki, ya jima yana aiki a Federal College of Education. Yayin da Ashir yake aiki a asibitin Malam tunda pharmacy ya karanta. Haka rayuwar ta ci gaba da gurgurawa har ranar bikin gama makarantar mu ta zo. Kusan kowa ya zo min wannan bikin, hatta iyalan kawun Gusau sun zo. Bare kuma antin Zaria da muka fi kusanci sun ji daɗin zuwan kuwa domin na karɓi kyaututtukan karramawa har guda uku. Na karɓi na ɗalibar da tafi kowace ɗaliba ɗa'a, sannan na karɓi na wacce tafi kowa iya lissafi, sannan na lashe kyautar dawowa makaranta akan ƙa'ida, ma'ana bana ƙarin hutu. Murnar da na gani akan fuskar ahalina ya yi matuƙar sani nishaɗi da rawar kai. Ina fatan Allah ya saka sakamakon jarrabawar da muka kammala ya fi hakan sanya musu farin ciki. Yayi Sadiq ne kawai yake faɗin akan me ban lashe turanci da su chemistry ba, wai ban yi ƙoƙarin a zo a gani ba. Kwana 2 tsakani muka kammala gaba ɗaya. Direban antin Zaria ya zo ɗauka ta, a dalilin ta roƙi sa Abba za ta ɗauko ni na yi kwanaki 3 a gurinta sai mu taho tare. Saboda za ta zo aiki na sati guda a ma'aikatarsu ta Kano. Sosai na ji daɗin zama duk da ba zan iya tuna yaushe na zo mata ba, saboda ta fi yin zaman Abuja, sannan ni kaina ban cika barin gida ba. Idan kuwa har na bar gida to ba na wuce gidan Sakina ko gidan ƙanwar mama da take zaune a Ɗanladi na Sidi, nan ɗin ma ba sosai ba, na fi dai ƙarfi a gidan Sakina. Ba wani jimawa WAEC ta fito sosai, sakamako na ya burge kowa domin A1 guda uku ne a ciki, sai B2 da B3, ko C babu, balle a je ga zancen D ko F. Haka result ɗin JAMB yayi kyau sosai domin kuwa ya zarce 200.
Wannan sakamakon shi yasa ba wahala na sabu gurbin karatu a Jami'ar Bayero, inda na tsinci kaina zan karanci Human Anatomy. Ba cece kucen da ba a yi ba kafin na fara wannan karatun, saboda mafi yawa an fi so a aurar da ni. Ni kuma na kafe akan bani da saurayi bisa huɗubar Sakina, akan dole Abba da Yaya suka shafa min lafiya. Na fara karatu na cikin dokoki masu yawa, mafi yawa tare muke tafiya da ya Sadiq, idan kuma ba shi da lectures da safe, idan 'yan mutuncinsa na kusa zai bar komai ya kai ni, idan kuwa 'yan tsiyar suna kusa sai na kira layinsa sama da sau 10 bai ɗauka ba. Ko kuma ya ɗauka ya balbale ni da sababi akan shi ba direba na ba ne, ba kuma shi nake yi wa karatun ba. Haka zan kwantar da murya na ce, insha Allah zaka ci moriyar karatun nan nawa, ka sake daurewa dai, ai na sani kana ƙoƙari. Wata rana na sa'a ya fito ya kai ni, wani lokacin kuma ko na fi ƙudana ce haka zan haƙura na ƙyale shi. A haka har na kammala shekarar farko, karatun nawa kuma yana tafiya yanda ya kamata, domin point ɗina yayi nauyi sosai. A wannan shekarar wani attajiri a gaban layinmu ya nemi tayar min da hankali, wai so na yake yi. Matarsa ce ta rasu ta bar shi da yara guda 5, ba wani babba ba ne amma dai ya kai shekaru 45 ko kuma da 6. Kai tsaye Abba ya tunkara da maganar waya ba shi izini tare da alƙawarin ba zai hana ni karatuna ba. Daga Abba har Baba sai murna suke yi, wai mutumin kirki ne, kowa ya san shi mai ƙoƙarin riƙe iyali ne. Aiko na yi tsalle na dare na ƙi amincewa, tun zuwan farko na faɗa masa gaskiyar magana ban amince ba. Babu kuma wani tsufa a tare da shi, kawai ina ganin yadda ƙawaye na suka auri mai iyali suke artabu. Kullum cikin fitina, ba ga matar gida ba, ba ga yaran gidan ba, kullum sai an yi maka sanadin ɓacin rai, ko kuma a yi ta binka da bita da ƙulli, duk wani alherin ka ba za a gani ba. Amma komin ƙanƙantar laifinka sai ya zama abin yayatawa, abin tattaunawa, abin kai can kuma har da sharri za a haɗa. Na sani wacce za ta riƙe masa yara yake nema, in dai da adalci ai kamata ya yi a nemi wata bazawara mai hankali, ko waɗanda suka riga suka san matsalolin aure suka kuma haifi nasu. Amma rashin adalci ne zai sa a ce wai na amince, zaman aure zan yi ko kuwa rainon da babu godiya. Ba ƙaramin takaici sa Abba suka ji ba da naki amincewa, suka dinga faɗin sai na fito da wanda nake so, domin ai dama ba da sharaɗin sai na kammala karatu zan yi aure ba aka bari na fara karatun. Haka na ba da haƙuri akan zan kawo. Yaya Sadiq kuwa ya dinga faɗin, ai kuwa kin yi wa kanki, attajiri irin Alhaji Anas a ce yana son ki kice wai ba kya son sa bayan kyakkyawan mutum ne mai nagarta. Na bashi amsa da cewa ba na son sa tunda dai ni zan zauna, ba wani ne zai zauna min ba. Ya taɓe baki ya ce, kyakkyawa ne dai shi fiye da ke. Na ki tamkawa domin so yake ya samu damar da zai yi min cin mutunci. Daidai lokacin shi ma ya fara son wata Nusaiba Lawal Makole, a gaban mu kaɗan suke, a Islamiyya ɗaya muka yi. Babanta attajiri ne ƙwarai da gaske, ɗaliba ce a Ecosat, tana karanta lab science, siririya ce sosai, sannan kuma doguwa ce fara. Ta dai dace da muradinsa, kullum ni yake damu na samo masa lambar wayarta, mafi yawa a hanyar mu ta zuwa makaranta ko dawowa zancenta yake yi, baya la'akari da yanayi na da yake canzawa matuƙar zai sako maganar Nusaiba. Haka kuma bana taɓa bari hirar tata ta yi tsayi, zan yanke ta, ko na bar shi ta a barsa shi shi kaɗai. Ranar Talata, a ranar da na kammala rubuta jarrabawar ƙarshe ta zango na biyu, ma'ana ƙarshen aji biyu, tana cikin jerin ranakun da bana mantawa, ba don komai ba sai don dalilai na guda biyu. Na farko, wani irin al'amari ne ya faru da na kasa tantance shi, domin jarrabawar 8 zuwa 10 nake da ita. A ranar kuma ya Sadiq ne kawai a gidan. Daga yaya Al'amin har ya Abbas sun je Moriki ta'aziyar rashi da aka yi, har da yaya Sadiq Abba ya ce su tafi, amma ya ki, ya ba da uzurin yana da test. Babu irin kiran da ban yi masa a waya ba, amma da yake yan tsiyar na kansa bai ɗauka ba tunda ba shi da darasi a wannan lokacin. Na kalla agogo na ga kafin na fita na samu abin hawa zan iya makara. Don haka na manta dokar hana ni zuwa sashen su. Na duba harabar gidan na ga babu kowa, sai kawai na doshi gurin nasu. Na shiga da sallama na tarar da shi a kwance idonsa biyu, amma ya yi laƙwas tamkar ruwa ya cinye shi. Daga bakin ƙofar na tsaya tunda a tsorace nake a dalilin karya dokar da na yi, na marerece na ce, ka rufa min asiri ya Sadiq ka kai ni, na yi maka alƙawarin daga yau ba zan sake matsa maka ba. Zan faɗa wasu Abba komai a daidaita ne a ɗaukar min. Ya yi shiru tamkar ba da shi nake ba. Na buɗe baki da nufin sake roƙonsa, ya ɗaga min hannu alamun na yi masa shiru. Na kame bakina tunda nema nake yi a gurinsa. Cikin murya marar amo ya ce, kasala ke damuna, ƙafafuna ciwo suke min. Ke komai ma ciwo yake min, ga sanyin nan sosai nake jin sa har cikin ƙashina. Zo ki yi min tausar ƙafafuwana idan na ji dama dama wataƙila na iya tuƙin. Ba tunanin komai na ƙarasa na fara yi masa tausar. Ban yi da yawa ba ya dinga wani irin nishi ya miƙe.
Ba zato sai na ji ya riƙe da ƙarfin gaske, can kuma sai ya sake ni. Ina bakin gado ina fama da ɓarin jiki da kuma tsoro. Ina kallon ikon Allah. Sai ji na yi cikin tsawa ya ce, "Fitar min daga ɗaki, ni kan ba an hana ki zuwa nan ba ne?" Jikina na rawa na ɗauki ɗan kwalina da ya zame a hannuna. Ban ma iya ɗaurawa ba, sai da na je bakin ƙofa na juyo na gan shi ya miƙe ya doshi ban ɗakin cikin ɗakin. Na ɗaga murya na ce, "Za ka zo ka kai ni ɗin?" Kai kawai ya ɗaga min alamun eh. Na dinga faɗin nagode sosai, to sai dai me? Haka na fita ɗan kwali a hannu saboda tsananin kiɗima. Ina fita ɗin kuma Abba ya hango ni, babu kuma yanda zan yi na koma ko kuma na ɓuya saboda fili ne sosai babu wata maɓoya. Ya ja ya tsaya, ni ma na tsaya a inda nake. Cikin rawar jiki na samu na ɗaura ɗan kwalin, na gyara zaman labkot ɗin jikina. Na ƙarasa gabansa na tsugunna ina gaishe shi cikin rawar murya irin ta rashin gaskiya. Fuskar sa ɗaure ya ce, "Me kika je yi can wajen?" "Abba, makara zan yi shirin na roƙi Yaya Sadiq ya zo ya kai ni, jarrabawa zan shiga ne. Amma ban sha faɗa miki matuƙar ba shi da darasin safe ki dinga tafiyar ki ko kuma Al'amin ko Abbas ya kai ki ba?" "Ka faɗa Abba, ka yi haƙuri don Allah." Ya numfasa sannan ya ce, "Sadiya." Na ɗago na kalle shi da sauri na mayar da kaina ƙasa ba tare na amsa kiran ba. Saboda yadda na ga tashin hankali a fuskarsa. Na sha faɗa miki daina zuwa wajen su kin ko na faɗa miki gaskiyar magana, Sadiq fa zai iya yin komai domin ba shi da kunya bare ya ji nauyi. Yana rufe bakina na ce, "Abba, addu'a za ka yi masa, bare kuma ni baya min wani rashin mutunci." Ya jima yana kallo na sannan ya ce, "Kenan dai kina nufin na yi ƙarya ko?" Da sauri na hauren tsuwar ba haka nake nufi ba. Ya numfasa ya ce, "Ni ne na haifi Sadiq, kin ga kuwa ba za a ce ba na son sa ba ko kuma a ce ba na masa kyakkyawan zato ko kuma addu'ar shari'a bai taso ba. Amma hakan ba zai hana na faɗi gaskiyar al'amari ba. Ina jin tsoron abin da zuwanki wajensa zai haifar mana. Yau ne karo na uku da nake ganin kin fito daga wajensu. Idan har ba mantawa na yi ba, tun kina sakandare nake ta jan kunnenki akan ki kiyayi Sadiq amma kin ki ko?" Kasa buɗe baki ne na kare kaina domin ni kaina a cikin ruɗu nake a dalilin matsa da na sha a hannunsa, duk da dai iya runguma ce kawai. Karon farko da na ji Abba ya ce shine ya haifi Yaya Sadiq. Ya numfasa ya sake cewa, "Ki fita harkarsa, sannan lallai ki turo min wanda kika aminta da shi, hankalina ba zai kwanta ba har sai na ga mun rabu da ke salin alin." Ya shige wajensa ya bar ni a wajen. Na bi shi da ido ina raya cewa kila daga tattakin da ya zame masa ka'ida ya dawo. Mitin sosai suka yi a kaina, Abba da Baba har da yayar ƙwallo ta zo. Dukkaninsu baki ɗaya aure suke son a yi min kafin hutu ya ƙare, tunda za mu yi dogon hutu. Na dinga jin kunyar Abba, na sani wani irin kallo yake min, sannan na san ba zai bayyana musu ya gani na fito daga wajen samari da sassafe ba, kai babu ɗan kwali. Cike da ladabi na ce, "Ni ban shirya da kowa ba, amma ku ɗan yi min haƙuri na ɗan lokaci ƙalilan." Yaya ta amsa da cewa, "An baki lokacin Halima, sai dai ki sani ba mai yawa ba, domin ba zai yiwu mu zuba miki ido da sunan karatu ba, matuƙar baki turo wanda kike so ba, ko shakka babu Anas ne mijinki." Na ɗaure fuska sosai don ta fahimci cewa bana maraba da shi har cikin zuciyata. Haka na tattara na wuce gidan Sakina domin har yau ɗin nan ba da inda nake zuwa na sake na yi komai kai na tsaye irin gidanta, ko gidan Umman Ɗanladi na Sidi ba na sakewa irin haka. Duk kuwa da cewa ita ɗin mace ce mai son zumunci da inganta shi. Komai yi min take yi idan har ina gidan. Matuƙar abu ɗaya take da shi to babu shakka sai dai ta hana Aziza ɗiyarta ta bani. Tana faɗin ai ita ce babba sai ta yi haƙuri, duk kuwa da kwanaki 20 ta bani kacal. Aziza na cikin mutanen da nake jin su har cikin raina. Kusan a cousins ɗina na family ɗin mahaifiyata na fi son Aziza, haka na fi son mahaifiyarta a duk tarin 'yan uwan mahaifiyata, duk da yawan su kuwa, tunda 'ya'yan mahaifinsu yawa ne da su tamkar tsaki. Iya waɗanda na sani ma su 23 ne, banda waɗanda suka rasu, su 10 kuma a wurin mahaifiyarsu, biyu sun rasu tun kafin a haife ni, yayin da ɗaya ya yi hatsarin mota ya rasu a shekarar da na shiga sakandare. Sauran su su bakwai, mazan su uku, mata huɗu, duk suna cikin Kano banda guda ɗaya da aure ya kai ta jihar Ondo cikin garin Akure. Anti Kulsum kenan kuma ita ce autar su. Na isa gidan Sakina ban same ta ba, tana asibitin malam inda take aiki. Na shiga ɗakin ta da a nan nake yin masauki, na ajiye kayana. Na fito na shiga kicin, na hau bubbuɗe warmers ɗin da ke kan drawers ɗin kicin, na ɗauko plate na fara serving kaina, babu ƙeta domin ina cikin jerin mutanen da ba sa wasa da cikinsu, musamman idan na samu kaza ko kifi. ‘Yan aikinta guda biyu sai murnar zuwa na suke yi. Suna ta yi min barka da zuwa cikin farin ciki da girmamawa domin sun san zan ɗauke musu aikin abinci. Bayan karatuna babu abin da yake sanya ni nishaɗi irin girki. Ina son na yi girki, ba na gajiya da ɗorawa da saukewa.
Shi yasa har suna na yaran Sakina murna suke yi da zuwa na, domin kuwa duk abin da suke son ci bana gajiya wurin girka musu. Da yamma Sakina ta dawo ta tarar da ni, ta taɓe baki ta ce, "Ai ban sa rai da zaki zo ba, tunda wancan hutun babu yanda ban yi da ke ki zo ba, kika shafa wa idon ki toka saboda na Moriki ya hana ki ko?" Na dinga dariya ina cewa ba fa shi ba ne, Abba ne ya hana ni, ya ce wai na zauna a gida kawai. Ta galla min harara tare da cewa ashe ba a gaban ki ya ce duk inda nake nuna isa a kanki zai nuna min ban isa ba? Idan na ga kafarki a gidana a wancan lokacin to ina so din. Idan kuwa ban ganki ba to na kama kaina na tsaya iya hurumina. Kiri da muzu kika kunyata ni, ai ni kuma kallon ki kawai nake yi. Na yi shiru a dalilin tafi ni gaskiya. Ta dinga cashe min tana cewa in dai na Moriki ne ina zaune zan je ku a rana domin ba mai iya masa sai mahaliccinsa. A fili na ce kafatanin danginmu bai bai kuke kallon Yaya Sadiq, amma idan akwai mutum mai daɗin sha'ani to shine. Wani irin kallo ta bini da shi mai matuƙar ratsa jiki, ta kasa haɗewa ta ce, "Shin Halimatu, menene tsakaninki da na Moriki ne?" A sanye na ce babu komai sai zumuncin da kika sani. A gigice ta zauna ta ambaci suna na har sau biyu, sannan ta ce, "Please banda na Moriki, kar ki bari ki faɗa tarkonsa, ba za ki kwashe kalau ba. Zuciyarki mai taushi ce, mai haƙuri ce, mai kuma sadaukarwa ce. Gudala ƙanina ne da na saki gora ya kama. Kenan duk duniya babu abin da zan yi na kishi ko kuma na janye jinin da ya haɗa mu." Ta numfasa ta ce, "Amma wallahi Halimatu bai fi ki a wajena ba. Don haka zan faɗa miki gaskiyar magana, irin su sai gogaggun mata da suka san yau suka san gobe, suke tafiya kan yancin da Turawa suka bawa mace, amma ke kam yar yarinya da ke da yanzu ne kike cikin shekarun ƙuruciya, ina tabbatar miki wahalar da zaki sha ba kaɗan bace, domin son ki yafi nasa yawa. Har yau ɗin nan bani da wani tabbacin yana son ki, ko yana son naki shi kansa ma to bai sani ba. Na san dai a duk lokacin da ya kyalla ido ya fahimci ba kya gida ya dinga bibiyar inda kike kenan, amma hakan ba zai zama hujjar yana son ki ba. Tunda zai iya faɗa miki maganar ta zo masa ba taunawa a gaban kowa, baya jin damuwa ma idan ya saki kuka. Ashe kuwa bai kamata ki bari ki makance ki so shi har irin haka ba." Jin na yi mata shiru ta zuba min idanu tana kallon yadda na tumbatsa da fushi. Ta nisa ta ce, "Halimatu, akan na Moriki?" Na ce ni ba na son irin haka gaskiya, ni ban ce miki ina son sa ba. Kin zauna kina ta sukar al'amarin, yo idan haka Allah ya tsara yaya za a yi? Na ɗauka ko kowa zai kushe ke ce za ki ƙaunaci al'amarin? Na zumbura mata baki ainin ta yi matuƙar kaɗuwa. Tsawon lokaci tana kokawa da numfashinta, ta sake numfasawa ta ce, "Har haka al'amarin ya girmama, gaskiya na Moriki akwai ja'irin bawa." Na ƙi tankawa ta sake cewa ki musanya shi da Abbas mana, ya fi shi nagarta, ya fi shi hankali, sannan yana da abin yi. Bayan haka kuma ba wani sansa kike yi ba, sosai zaki ji daɗin zama da shi. Tana rufe baki na ce, wallahi ko a ƙafa aka ɗaura min shi sai na subuce na tsere. Ai ni ɗin nan da kike gani na bana son namiji mai jiki, bana son shiru-shiru wanda zai ta gana maka azabar duniya ana ƙaryata ka. Idan baki sani baki sani Aziza yake so, har na faɗa mata ma sun fara magana kuma. Ta yi galala tana sauraro na. A tunzura ta ce, ashe dai ya koya miki irin iya shegensa, banda iskanci har ina wani jikin a zuwa gani a tare da Abbas. Kawai dai ki ce kin fi son ɗan kyamo ta yanda zai makalkale ki tamkar ɗan biri ko? Na dinga dariyar da ta kular da Sakina tamkar ta rufe ni da duka. Kafin mu yi magana muka ji ihun Nani da ƙaninta Na'im suna faɗin ga mai kama da Anta Halimatu. Na kai ido na kan talabijin ɗin ina kallon yarinyar da suke faɗin muna kama da ita. Fara ce sosai kuma 'yar duma-duma. Sai dai na fita buɗewa ta ƙasa. Duk da ita ma na ga hawa take yi sosai. Sakina ta daka musu tsawar su yi mata shiru. Ai kuwa nan da nan suka yi mata tsit. Maimakon ta bar maganar sai ta sake cewa ina son na ja hankalinki. Kar ki gangancin da na Moriki zai fahimci you are in love with him, domin kuwa ba ƙaramin takaici zai cusa miki ba. Na ɗaure fuskata na ce, ni fa ban ga dalilin tsananta wannan maganar ba maman Nana. Domin dai ban ce miki komai ba, hasashe kawai kike yi. Ta girgiza kai ta ce, ai shikenan, na san dai na Moriki ɗabi'unsa tamkar irin na Sabo da Kaza ne, wanda ba zai hana a yanka a cinye ta ba. Na faɗa miki gaskiya ne, na fita haƙƙin zumunci. Na miƙe ina gunagunin ta bari ya furta yana so na ɗin mana kafin ta fara wannan jawabin mai kama da ƙafar ungulu. Ta bi ni da ido kawai, mamaki na take yi tamkar ya kashe ta zaune. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.